Ya ce je aiki da hannun shi. Ka je kai faskare, ɗauki gatari ka kewaye garin nan. Ka fito nema, wani ya fito neman wa zai mai faskare, sai ku haɗu. Ɗauki diga ka je ka ga inda ake gini, sai ka ji an ce zo ka haƙa mana wannan fandishan, nawa? Sai ka ce musu 40,000. Sai ka ji ana gwagwagwa da kai 25,000. A cikin kwana 2 sai ka gama haƙa shi, naira 25,000. Ma'aikacin gwamnati nawa ne a kwana 2 zai samu naira 25,000? Jama'a, wannan misalin ne muku ne, misali ne hai waƙi'i. Wallahi yau kwana 4 wani mutum da ya saba mana aiki ya rasa aiki, kawai sai haɗo kayan aikin shi sai zo. Sai na ce kamar ka san muna neman ka. Sai na ce kaga wurin nan rami za ka haƙa mana, ga tsawon shi, ga faɗin shi, ga zurfin shi, nawa za a baka? Ya duba, ya duba, ya duba, sai ya ce a bashi 30,000. Sai na ce a 25 za a baka. Sai ya ce to. Damuna ce, kafin magariba ya yi rabi. Kashe gari yana yin sahur sai ya zo, kafin mu fito sai na samu yana jiran mu har ya gama. Karfe 7 na safe har ya gama. A cikin kwana 2 ya gama haka 25,000. Sai na ce ga wannan kwalbati shi ma haƙa shi. Kafin a sha ruwa ya gama 10,000. 35,000 a cikin kwana 2. Idan ba albarka hadisin manzan Allah ba, ina za mu samu wannan shawarar? Je ka ka yi aiki da hannunka. Annabi ya ce ka amfanar da kanka sannan ka zo ka yi sadaka. Ka amfanar da kanka. Kaga dai a wannan wunin babu gulma, dan bai yiwuwa kana haƙar rami kana gulma. Kaga an zauna lafiya. Kaga ran nan baka samu zunubin gulma ba. Ka amfanar da kanka. Idan da baka da aiki, yau daga yau ka samu aiki don ka gano bakin zaren. Sannan ya ce ka yi sadaka. To kaga shi kuma wanda ya cancanta ya ci sadaka a ranar ka taimake shi ko? To kun ga wannan yana daga cikin albarka hadisan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa jama'a,